الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Lahadi 11 ga watan Ramadan, hijirar manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tana da 1436, daidai da 28 ga watan Jun, shekara ta 2015. A ci gaba da karatun littafin Mausu'atu Akhlaqis Salaf na Fadilati Sheikh Dr. Mahmud Al-Misri Abu Ammar, Allah maɗaukin sarki ya mai sakayya da alkhairi. Idan ba manta ba, a jiya Mala ya fara mana sharhin ayan Suratul Baqara da Allah ya ce: "Laysal birra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal maghribi walakin al-birra man amana billah", har zuwa ƙarshe. Za mu tashi inda Mala yake cewa: "Fa husnul khuluq kalimatun jami'a li kulli zalika." Kun ga kalman cewa mutum ya zama mai kyakkyawan ɗabi'a, to kalma ce wacce ta tattaro duk waɗancan abubuwan. Mun gano wannan da kyau ko? Ta tattaro su, ta tattara su waje guda baki ɗaya. Fa amma husnul khuluq ma Allah fa zalika bi an nuhaqqiqa al-ubudiyya lillah. Mala ce yana daga cikin abin da za a ce kyakkyawan ɗabi'a ne. Kun gano wannan da kyau ko? Shine Mala yake cewa bi an nuhaqqiqa al-ubudiyya, mu tabbatar da bautanmu lillahi, Allah kaɗai muke ma, wala nushrika bihi, kar mu sake mu haɗa Allah da wani, wa an namtasila lil awamiri wan nahyi. Sannan Mala ya ce wa an namtasila lil amri wan nahyi, duk umarnin da Allah maɗaukin sarki ya yi, mu umartu da wannan umarnin, in na hani ne kuma mu hannu da wannan hanin. Wa zalika bi annahu iza ja al-amru min indillah, yanda za mu yi muna jin umarni daga wajen Allah ya zo, falyakun shi'aruna, taken da za mu taka ma wannan umarni na Allah sai mu ce sami'ina wa ta'ana, mun ji kuma mun yi biyayya. Kun gano wannan da kyau ku? Ba a ce Allah ya yi ki ce kash, Allah ya ce a ki ce anya, Allah ya ce a bari a ce haba jama'a, wannan abu haka. Ku gano wannan da kyau ku? Allah ya kina son ki zama mai kyakkyawan ɗabi'a tsakaninki da mahalicinki bayan kin nisanci shirka, to duk wani umarni da Allah zai ce a yi ko a bari, to sai kin bi wannan umarnin sau da kafa. Wa iza jaa an-nahyu min indillah, in kuma umarni ya zo, hani ya zo daga Allah, falyakun shi'aruna, biyayyen mu, taken mu sai zama sami'ina wanta haina, Allah mun ji kuma mun hannu. To kin zama mai kyakkyawar ɗabi'a kenan. Amma idan Allah zai ce ki koma gefe kawai ki abin da kike so, ki ƙi ko ki ƙi bari, to kin shiga matsala. Qala ta'ala, Allah maɗaukin sarki ya ce wa ma kana lil mu'minin, bai dace ga mumini, wala mu'minatin, ko wata mu'mina mace ba, idza qada Allahu wa rasuluhu amran, duk sanda Allah da annabin shi suka hukunta wani al'amari, an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim, ya zama suna da wani zaɓi cikin al'amarinsu akan na Allah. Zaɓin shine in Allah ya ce a yi, ke kina da zaɓin kake, in Allah ya ce a bari, ke kina da zaɓin ki yi. To in ke mumina ne, baki da irin wannan zaɓi, sai dai ki bi na Allah kaɗai. Wa man ya'sillaha wa rasulahu, duk wanda ya saba ma Allah da manzon shi, faqad dalla dalalan mubina, wannan hakika ya ɓata ɓata mabayyaniyar ɓata. Ina fatan kun gano wannan da kyau. Shi yasa dole ne mutane su koma ji tsoron Allah, dole mutane su kiyaye dokokin Allah, dole mutane su taka tsantsan game da abin da Allah yake so da kuma abin da Allah madaukin sarki baya so. In kina son ki zama mai kyakkyawar ɗabi'a a janibin Allah kenan. Amma kina da kyakkyawan ɗabi'a, wance ki ce na'am, sai a ce kaga yarinyar nan mai da'a ce, mai ɗabi'a ne, kun ji bata ce iye ba. Ai iye da na'am ba alama ne daga cikin alamun mutum na da ɗabi'a ko bai da shi bayan. Kiyaye waɗannan abubuwan, tsare dokokin nan, mutunci da kyautatawa, da haka ake gane mutum mai ɗabi'a ko mutum mara ɗabi'a. Ina fatan mun fahimci wannan da kyau. Allah ya tsare mana imaninmu.
Mala ya ce wa amma husnul khuluq ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, amma bayyana kyakkyawan ɗabi'a dangane da annabi kuwa, fazalika bi an nuhibbuhu. Mala ya ce daga ciki shine mu so annabin, wa nattabi'ahu, sannan mu bi annabin, wa namtasila amrahu, mu mi da'a game da umarnin da ya ba mu aikace kai tsaye, wala nuqaddimu bayna yadayi Allahi wa rasulihi, kar mu wuce gaban Allah da gaban annabin shi, mu mara mu wani baya, mu bar Allah mu bar annabi. A ce mana Allah ya ce, annabi ya ce, mu ce wane ya ce. Ana yi ko ba yi? Allah ya ce, annabi ya ce, sai mu ce malam wane ya ce, shehi wane ya ce, ni ubana ya ce man, ni uwana ta ce, ai ni malamina ya ce. Kuma yana faɗin wannan akan maganan Allah, akan maganan manzon Allah. To me wannan bai da ɗabi'a mai kyau, inda zai nemi aure bai halatta a bashi ba. Ana fahimtar wannan da kyau ku? Sannan wala narfa wa aswatana fawqa sautin nabi, sannan ba za mu ɗaga sautin mu ba sama da sautin annabi. To nan Allah kaɗai sau da za su faɗa. Yanzu ba na karatun hadisan annabi ne, amma da yawa wasu na can nesa a waje suna me? Suna surutu. Yanzu complain da ake ta waɗanda suke cikin masallacin mata ana karatu suna surutu. Yanzu wannan ba ɗaga sauti ne kan sautin annabi ba? Kaga da yake suna ƙaunar manzan Allah, kowa ta yi shiru. Allah ƙara mana ɗa'a game da manzan Allah, ya zama muna da kyakkyawan ɗabi'a wajen bin annabi. Jama'a, waɗannan abubuwan da za mu ɗauko su mai sharhin su ko sun ishe mu karatun Ramadana duka. Duk sanda aka ce maki annabi ya ce ko, ki ce sam'an wa ta'a, sam'an wa ta'atan, shikenan. In aka ce Allah ya ce, ki ce sam'an wa ta'atan, shikenan. Allah ya hana, ki ce to. Annabi ya hana, ki ce to. Kai ki saki a ce annabi ya ce, ki ce malam wani ko shehi wani ko baba ko inna ko waye. Allah da annabi suna gaba da waɗannan ne. To su waɗannan za yi masa rashin kunya mu raina su? A'a, su ma manyan mutane ne, za mu zo mu ji nasu. Ana masu ɗa'a irin nasu, ana ma Allah da manzan Allah ɗa'a kuma irin nasu. Allah shiryar da mu. Wa amma husnul khuluq ma'a kitabillahi jalla wa ala, mala ya ce amma bayyana kyakkyawan ɗabi'a dangane da littafin Allah Alkur'ani, fa zalika bi an naqra'ahu, shine mu zama muna karatun Alkur'ani, wa natadabbaruhu, muna tadabburin Alkur'anin, wa na'malu bima fihi, muna aiki da abin da ke cikin Alkur'anin, wa natahakamu ilaihi, kuma in matsala ya taso mana muna kai ƙara wajen Alkur'ani, fi kulli sagiratin wa kabira, cikin kowane ƙaramin abu da babban abu, komin girman abu in ya taso mana mu kai ma Alkur'ani ƙara. Komin girman abu in abu ya taso mu kai ma me? Hadisi manzan Allah ƙara. Ba za mu kai ma wani abu wanda ya saba ma Alkur'ani ko sunna ba. Yin haka to yana daga cikin abin da ke bayyana mutum yana da kyakkyawan ɗabi'a tsakanin shi da Alkur'ani mai girma. An fahimci wannan da kyau ko? Allah maɗaukin sarki ya tsare mana imaninmu. Amma yanzu tsakani da Allah, a yau dukkanmu ne makaranta Alkur'ani? A yanzu ne mun karanta cin da an ja mana Alkur'ani mun saurara ko mun yi tafsiri, gaskiya ne mun karanta Alkur'ani. Amma ayoyin da muka karanta muka ji fassararsu, mun yi tadabburinsu? Shine mun sa lura dangane da abin da ayoyin ke karantarwa? Mun yi wannan? To dole mu natsu. Sannan idan matsala ya taso maki a gida, tsakaninki da 'ya'yanki, tsakaninki da mijinki, tsakaninki da makota, tsakaninki da kishiyanki, tsakaninki da iyayen miji, tsakaninki da kaza, muna yadda abin da Alkur'ani ya hukunta mu bi? Ko kuwa muna ɗaukan wani abin da yake saɓanin Alkur'ani ya zama shine mai hukunci tsakaninmu? Muna wannan ko? To na rantse da Allah, muna bayyana muna da matsala dangane da ɗabi'unmu kyawawa tsakaninmu da Alkur'ani mai girma. Dole ne ɗabi'unmu dangane da Alkur'ani mai girma ya kyautatu. Komi mu kai ma Alkur'ani, komi, duk abin da ya saba ma Alkur'ani mu ɗibe shi mu zubar da shi. Allah ya tsare mana imaninmu. Wa amma husnul khuluq ma'al mala'ika, bayyana kyawawan ɗabi'u dangane da mala'iku kuwa, fazalika bi an ya'lama kulla wahidin minna, shine kowane ɗaya daga cikin mu ya san bi anna ma'ahu mala'ika, Cewa akwai mala'iku tare da mu, la tufariquhu, ba sa rabuwa da shi, wa taktubu alaihi kulla aqwalihi, sannan mala'ikun na rubuta duk abin da mutum yake faɗi, wa amalihi, da dukkanin abin da mutum yake aikatawa. Fa yatawalladu indahu haya, to daga nan abin da ya kamata mutum ya zama, ya zan yana da kunya, min an yaf'ala ma'asiya, cewa kai ya bari fa ya aikata abin sabo wanda yaktubuha alaihi malak, wanda wannan mala'ika zai rubuta, almuwakkalu bizalika, wanda aka wakilta shi kula da wannan abun. Bal yahrisu alaihi fi'il hasanat, ya riga kwaɗayin aikata ayyukan alkhairai, allati tuqarribuhu min Allah jalla wa ala, wanda wannan abun za su kusanta shi zuwa ga Allah madaukakin sarki ne, ba nisanta shi ba. Kenan duk waɗanda suke aikata sabo, a matakin farko suna bayyana rashin ɗa'ansu da rashin kyawun ɗabi'unsu ga Allah, ga annabi da suka hana waɗannan abubuwan, da Alkur'ani da sunna da a cikinsu ne hanin yake. Sannan suna bayyana muguwar ɗabi'a dangane da mu'amalansu da mala'iku waɗanda suke ganin abin da suke aikatawa kuma suke rubutawa. Al'umma nan muna gane wannan? Yanzu dan Allah kin tsara waɗannan abubuwan gaba ɗaya, ba za ki zama mutum ne kirki ba, kuma sai kin zama abin koyi da kwaikwayo a cikin mutanenki. Allah ya tsare mana imaninmu. Mahala ya ce wa amma husnul khuluq ma'an nas. Yanzu misali in kin yi ƙarya, ba mala'iku na rubuta ƙaryan ba? To dan me ba za ki ji kunyan mala'iku kasa rubuta ƙarya kuma su yi ƙaran ki gobe kiyama a gaban Allah cewa sun taɓa rubuta kin yi ƙarya ba? Dan me za ki saba alƙawari ba za ki haka ba? Ki wannan tunanin ki ƙi. Dan me? Dan me in kin ci bashin mutane kike musawa? Baki san mala'iku suna kallon ki sanda kike ci bashin sun rubuta ba? Sanda kike musu ma sun ganki kuma sun rubuta? Dan me ba za ki ji kunyan su? Ɗabi'an ki kyakkyawa dangane da Allah, ɗabi'an ki kyakkyawa dangane da manzon Allah, ɗabi'an ki kyakkyawa dangane da Kur'ani da hadisi, ɗabi'an ki kyakkyawa dangane da mala'ikun nan masu rubuta aiki, ba zai sa ki fasa wannan abun ba, ki tarsa su. Wasu ga gansa har ana azumin watan Ramadan gulma suke yi, ana Ramadana suna tsegumi, ana Ramadana suna haɗa faɗa, ana Ramadana suna abubuwa marasa kyau. Wannan anya akwai kyakkyawan ɗabi'a? Yanzu dan Allah idan aka tura ki aka ce wance ki je ki binciko ɗabi'an wance ko ɗabi'an wane, ana son a haɗa su aure, dan Allah ta ina za ki fara? Kawai ana zuwa unguwa ne a ce da Allah me za ku ce game ɗan gidan wane? Sai a ce wallahi mutumin kirki ne. Ni akwai mutum ma da ya nemi mai da ni shashasha, wai zai nemi aure ne, wai sai yake son ya gaya min wai ai shi ya san wasu mutane shekara 40 da ya wuce kuma sun san shi. To bayan shekaru 40 ɗin da baku tare sun san ka? Koko jama? Yanzu fa duk wanda ya bakki kwana 3 in ya dawo ki tsaya ki tambaye shi ya yake. Anya bai canza ba? Ya yake? Ba ka ba ɗan adam ko? Ɗan adam sai Allah. Ana fahimtar wannan da kyau? Allah maɗaukin sarki ya kyauta. Jama'ar nan bari mu tsaya a nan, idan muka zo karatu na gaba sai mu tashi wa amma husnul khuluq ma'an nas. Ya kamata ki zama mai kyakkyawan ɗabi'a tare da mutane. To wajen bincike mutane wannan kaɗai suke bincikawa, ba su bincika alaƙan mutum da mahalicin shi, ya yake biyayya game da Alkur'ani da sunna. In kuka ba shi ya bai ma Alkur'ani da sunna ɗa'a, yan nan sai ta gasu a hannun shi. Saboda in an aka yi abu ba zai ja Kur'ani ba, in ma an ja mai ba zai ba ba. Saboda bai da kyawun ɗabi'u game da su. Duk wanda yake ma Alkur'ani da hadisi ɗa'a, yana yin kuskure aka ja mai Alkur'ani da hadisi zai ba ba. Allah madaukin sarki ya tsare mana imaninmu. Za mu saurara a nan muke cewa subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.